Okay. To kowa dai a duniya yana nan ya dukufa yana ta neman ɗan abin rufin asiri. Daga mai yankan farce zuwa mai aski, zuwa mai shago, zuwa mai ƙaton kanti, zuwa ma'aikaci na gwamnati ko na kamfani, zuwa mai masana'antu. Kowa dai na iya ƙoƙari nasa na kansa in banda 'yan tsirari waɗanda su kuma suna nan, su kuma rayuwar tasu sai dai a ce Allah ya sawwaƙe. To mutane sun kasu kashi uku a nan. Zan fara magana akan kashi na farko. Kashi na farko shine duk da dai suna ƙoƙarin neman na abin da za su rufa kansu asiri ne, to kuma suna sa Allah a ciki. Wato suna neman lada a wajen Ubangiji. To shi Ubangiji a cikin rahamarsa, duk abin da kake yi wanda ya shafi inganta rayuwar ɗan adam, tun da kan aikin noma, tun da kan sana'ar da kake yi, kai ne kake samar da sabulu, kai ne kake samar da misali burushi, kai ne kake samar da man goge baki, ke ce kike toya ƙosai, kai ne kake dasa bishiya don ka samar da 'ya'yan itatuwa. Duk a wajen Ubangiji, duk da dai kana samun wani abu, amma in ka sa shi a ciki kuma kana sa rai ka samu lada, za ka samu. Kuma wasu abubuwan za ka ga kamar sadakatar jariya ne. Yanzu ga misali, wanda yake aiki kuma injiniya ne, shine mai gina gadoji, shine mai gina kwalbatoci, shine mai gina tituna. To wannan a ina za ka sa su in ba ka sa su a cikin sadakatar jariya ba? A kai ma'aikacin kiwon lafiya ne, a kawo maka marasa lafiya ranga-ranga, ka yi iya ƙoƙarinka, ka ba su magani, ka musu tiyata, Allah ya ba su lafiya. In ka sa neman lada a ciki, ai tabbas Allah zai baka lada. A'a, ma'aikacin aikin gona ne kai, ku ne masu samar da taki, ku ne masu samar da maganin ciyawa, ku ne masu samar da iri, ku ne masu wane ne a samu a ciyar da ƙasa. Ɗan adam ya samu abin da zai ci. Wannan in ba lada, in baka nemi lada a ciki ba, ai ka yi hasara. Kuma Allah zai baka lada in ka sa niyyar ka samu lada. Kai ma'aikacin ilimi ne, ku kuke ɗaukar ma'aikata, malaman makaranta, ku bai wa yara littattafai, ku sa a gina ajujuwa, yara su yi ilimi su zama wasu mutane na daban su gina ƙasa. In baka sa wannan abin da kake yi a cikin sadakatar jariya ba a aikinka, to kuma me kake yi? Lauya ne kai. Lauyan nan dai ai muna sa rai babban aikinsa shine ka tabbatar adalci ya tabbata. Ko a kotu ce kai ƙoƙari ka kuɓutar da wanda aka zalunta. Wanda kuma ya yi zalunci kai ƙoƙari ka tabbatar an hukunta shi don a tseratar da illolinsa daga al'umma, ko a tseratar da al'umma daga illolinsa. To wannan in baka nemi lada a ciki ba, me kai kenan? A ɗan sanda ne kai. Kai ne fafutukar neman mai laifi. Kai ne ƙoƙarin kai shi kotu a hukunta shi. Ka tseratar da shi daga cutar, ka tseratar da al'umma daga cutar wanda yake. Soja ne kai mai kare muradin ƙasa, mai kare mutuncin ƙasa. Amma baka sa neman lada a ciki ba. Kai ɗan kwana-kwana ne. Wuta ta tashi nan kun tafi ji da jiniya. Kun cetar da rayukan da ke ciki, kun tseratar da dukiyar da ke ciki, bata gama ƙonewa ba. To dan Allah duk waɗannan abubuwa, idan mutum bai sa Allah a ciki ya nemi lada ba duk da abin da yake samu na albashi. A mai masana'anta ne kai. Kai ne kake samar da irin abubuwan rayuwa da al'umma suke buƙata na rayuwar yau da kullum. Ka warware musu matsala. Ta tufafi ce, ta sabulu ce, ta abinci ne, ta mene. Duk kai kake samar da waɗannan a masana'antu ko a harkar masana'anta. Babu lada a ciki. To idan mutum yana yin waɗannan abubuwa amma bai sa lada a ciki ba, ina ga kamar akwai asarar rayuwa. Yanzu a ce mutum ya shekara 35 yana aiki, bayan shekarun da ya yi yana karatu, A ce ya je har makaranta ta gaba da sakandare. Ya yi firamare shekara 6, ya yi sakandare shekara 6, ya tafi makaranta ta gaba da sakandare shekara 4, ana maganar shekara 16. Duk kana wahalar karatu, ka zo kuma ka samu aiki na shekara 35, amma kai abin da kawai ke ranka ka samu albashi. Ka ci abinci ka kasayar, ka sayi tufafi su tsufa ku raba da ƙaya, ɗan gidan da ka bari kuma ka mutu shi kenan, shi kenan an tafi lahira. Babu wani abu da kana tanada shekara 35 kana fafutuka ta aiki, amma a cikin shekara 35 ɗin nan na aiki baka nemi abin da za ka je lahira ka samu ceto ba. Wato a sanadin gudunmawar da ka bayar ga al'umma da hidimar da ka yi wa al'umma. Ai akwai hasara matuƙa da gaske. To akwai mutanen da a aikin nasu duk da albashin da suke samu suna me? Suna sa Allah a ciki. Irin waɗannan mutanen za a ga suna kyautata aikinsu. Ba sa gandar aiki, ba sa cutarwa, ba sa gajiya, ba sa ƙorafi a aiki. Kuma sai su gama lafiya, kuma saboda sun yi aikin tsakani da Allah wani lokaci ko da sun gama aikin ma sai ka ga ana neman su je su ƙara yin wani aikin. Gashi fa sun yi ritaya, amma sai ka ga ana neman su kuma su je su gaba da aiki saboda Allah sai ya ci gaba da ba su a nan duniyar ma saboda hidimar da suka yi wa al'umma. A shiri na gaba ma ji wannan kashi na ɗaya kenan na mutane. A shiri na gaba ma ji su waye kashi na biyu. Amma dala danna subscribe idan dai har ka ƙaru. Kuma idan har ka ƙaru ka tura wa wasu ma don su ma su ƙaru. Kuma ka danna cewar kana son wannan abun, wato ka danna like. Sannan in kana da abin da za ka faɗa a sharhi kuma ka yi sharhi. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba.